Tambayar yayi.
Okay. So, assalamu alaikum. Da fatan mun yi Juma'a lafiya. Allah ya amshi ibadunmu baki ɗaya. Sunana Fatima Umar Chikaire. So yau ina so zan yi muku ɗan bayani kalilan daga cikin hanyoyin da za ki iya yin businesses da ya shafi fannin abinci, wanda za ki iya yin sa a cikin gidanki ba tare da sai kin buƙaci fita waje ko kuma yawo dai, wadda akasarin mazaje ba su cika barin matansu na aure suna yin wa'annan businesses ɗin ba. So amma in kika san yadda za ki sarrafa abinci, za ki samu amfaninsa ba kaɗan ba. Domin ina ga a cikin abubuwa da dama, harkan abinci yana cikin abin da ya fi kawo wa mata kuɗi da yawa ko kuma ya fi kawo kuɗi da yawa, domin abu ne da kusan kullum ake buƙatansa a rayuwa. Kama daga harkan ci na gida, kama daga kwaɗayi, kama daga me yake da suna, irin 'yan offices wayanda suke da buƙata, kama daga biki, kama abubuwa da dama dai ya danganci wa'annan harka na abinci ne. So shi ba kamar waɗansu businesses inda zaka soma bayan kwana ɗaya biyu zaka dakata sai kwana biyu wani ya buƙata ba ne. No, abinci in kika san me kike yi, kusan zan iya ce miki kasuwansa baya yankewa, sai dai in ke ki gaji ki bari. So a ciki na riga da na zauna na ɗan yi, na tsamo mana abubuwa guda 15 wadda zan ɗan mana bayanin kowanne daga ciki, so that ki duba wadda kika ga ke kike so ko kuma abin da ya fi miki sauƙi da zaki iya soma. Kusan kuma dukkansu da yawansu ba su da buƙatan capital da yawa, wato jari kenan. So sai abin da ya danganci kawai yadda ke kika san yadda zaki sarrafa abun. Misali, wani business ɗin in zaki yi shi ko baki da ko sisi, in aka yi order ɗin shi, in mutum ya baki kuɗin shi, zaki iya soma yin business ɗinki da zaki yi abun da shi, ki cire ɗan riban ki, ki masa abun shi, ki tura masa shi hankalinki a kwance. So kaɗan daga ciki, ko in ce abin da zan wannan mana su shine, na farko akwai karantarwa. Bari in yi muku haka. An ce ba na faɗin sunan kamfani ɗina. So this is Lentils, ni ce CEO ɗinsa. So bari in soma daga na farko, wato akwai karantarwa, cooking class. So za ki iya, in kika koyi abinci sosai ko in kin san kin ƙwarance ko kin gwanance, za ki iya soma yin cooking class ɗinki ko a gida. Kamar yadda kuka ga nan gidana ne. So karantarwa na, duk wadda ta taɓa zama ɗaliba na ta san a gida nake koyarwa. Kafin mu dawo nan, daga inda muka taso ma na yi classes, ina ga batches batches ya yi kusan guda huɗu ko biyar, a gida nake yin su, ba na yi a ko'ina. So kuma kowane class mukan samu ɗalibai at least kusan 10 ko 10, ba sa dai ƙasa da 10. So wani lokacin sai in ni na rage domin yadda wajen yake. So cooking class in kika soma yin shi yana kawo kuɗi sosai. Ba zan faɗa muku sirrinsa ba domin wannan sirri na ne, amma akwai samun kuɗi. Tunda na faɗa muku akwai samun kuɗi, akwai samun kuɗi a harkar koyar da abinci. Na farko. Na biyu shine, bari in koma akan na karantarwa, shi cooking class ɗin. So assuming baki da setup irin haka, gidana na farko ba irin wannan setup ɗin bane. Na yi wannan setup ɗin ne because ina so ya serve mini two purpose. One, in kuka ga nan island ɗin is just for koyarwa na, sai wannan da shi nake yin harkan abincin gida. So musamman wannan wajen na yi shi don cooking class ɗina ne. So assuming baki da opportunity yin wannan, just kamar gidana da na baro, gidan inda kike yin abincin ki nan zaki classes ɗinki, babu matsala, zaki iya yin sa. In kina da space kuma a baya, zaki iya roƙon mai gida ya ɗan yi miki cabin ɗin wajen, a ɗan yi miki ɗan rumfa kina koyar da ɗalibanki a wajen. So hankalinki a kwance, kina cikin gidanki ba tare da kin fita ba, amma sai kin san yadda zaki yi amfani da social media ɗinki, because most of the time daga social media zaki na samun customers ɗinki ko kuma student ɗinki. Don ki samu maƙwabtanki, mun san maƙwabta ko ƴan uwa ba su cika patronizing ɗin businesses ɗinmu ba, sai waɗanda ba su san ka ba su suke da trust akan irin business ɗin da kake yi. Sannan kuma akwai catering services. Catering services ya ƙunshi duk wani abun da zaki yi na sayar na kaman suna, kaman na aure, kaman na birthday, kaman su waye, duka dai wa'annan abubuwan wadda zaki je har wajen ki yi serving musu, ko kuma su turo ki yi shi dai, su turo su ansa a cikin coolers ɗinsu su tafi da shi, duk wannan part of it ne. Amma abin da nake so shine, kafin ki soma irin business irin haka, yana da kyau ki je ki koyi business ɗin. Ba a ma business hawar ƙawara. Da yawan lokaci ko kin yi wa business hawar ƙawara, da Mafi akasarin su ba su cika ci gaba ba, ba tare da kin je kin koya ba. In kika koya, kin san yadda zaki sarrafa. Minti ɗaya, bari in kunna AC da Allah. Zafi. So in kika yi wannan, me yake da suna, zaki iya shi catering services ɗin. So in kika koye shi, zaki fi samun amfaninsa sosai. Ina da student ɗin da mun riga da mun yi graduating da su, kuma na san suna business ɗin wannan na catering services ɗin. Sannan kuma zaki iya yin na mocktails. Mocktails ba cocktails ba. Cocktails shine abin da ya danganci akwai giya a ciki. Mocktails kamar just mock. So mocktails su ba su da content na giya. Shine wanda za ku ga an je ana serving ɗin shi, stand ɗinsu daban a wajen occasion kamar su suna, birthday, su aure hakan nan. Za ku ga sun ɗan yi musu stand ɗinsu, sun yi stand ɗinsu kaɗan suna serving ma mutane kamar su Chapman, su Sunset waye ɗinsu, suna dai da dama hakan nan. So kowanne business ɗin kika ɗauka za ki iya samun kuɗi a kai sosai sosai, ana samun kuɗi a kai. Sannan kuma normal drinks ɗinmu. In na ce muku normal drinks, ina nufin kamar su zoɓo, su ginger, su tamarind, wato drink ɗin tsamiya, sannan akwai coconut drink. Na taɓa yin eatery ko in ce restaurant a Gombe. Akwai time ɗin da kusan drinks ɗinmu ne suke riƙe mu, more especially lokacin zafi. Mutane ba su cika damuwa da karɓar sayan abinci ba, amma sukan buƙaci ruwa sosai da snacks. So shi drinks ɗin, har ga Allah, shi yana cikin abubuwan da kusan yake riƙe da mu. Ba mu taɓa yin, in ɗan Gombe ne, in ya san lokacin da nake yin eatery ɗina a Gombe, tamarind ɗina da coconut ɗina da ginger na da zoɓo na was one of the best a cikin Gombe. So ko shi ma in ba kin iya ba, tsakani da Allah za ki ta yi ne kawai ana zuwa ana dawo miki da shi. Sai kuma mun san yadda za mu yi packaging. In setup ɗin da kike ciki mutane ne da ba sa damuwa, ko irin faro drink ɗin da aka yi amfani da su za ki iya yi. Sannan kuma another thing about wa'annan drinks ɗin shine mafi sauƙin inda za ki samu customers inda za su patronizing ɗinki shine kamar wajajen da ake gini, irin kamar sabbi sabbin gini hakan nan a wajaje, ana kamar ginunnuka haka a area. In kina supplying musu wannan drinks ɗin, mutane ne da suke buƙatan drinks masu sauƙi, sannan kuma suna da buƙatan irin su sha irin wa'annan abubuwan. So in kika kai, za ki samu customers sosai. So drink ɗinki ba zai na ma zama ba, immediately suke shanye shi. So akwai already market a wajen. Sannan kuma kar ki damu da wai wance tana yi, wance tana yi. No, kasuwa girma gare ta, kuma kowa da irin albarkan da Allah ya yi masa. Sannan kuma me yake da suna, wani baya cin rabon wani tsakani da Allah, ko a harkan business, a rayuwa ma gabaki ɗaya. So whatever you are doing, just know where to source your own customers. So in yanzu misali kuna da ku kusan biyar ko shida ne a anguwa da kuke yin zoɓo, ba sai 'yan anguwanku ba ne kaɗai za su sayi zoɓonki. Za ki iya ɗauka kamar yanzu yadda na faɗa miki, ki kai wajen masu yin gini, ki je kawai ki ajiye musu, ki samu ɗan mai nafe ɗinki ko kuma mai keke, mai mashin da zai na zuwa yana ɗauka miki everyday ya kai miki shi. In ya tashi zaki, in kika yi trusting ɗin shi, zai ta kawo miki kuɗi. In harka na transfer ne ma, a miki transfer ɗin cash ɗinki. Na yi business ɗin zoɓo a nan cikin garin a kusa da gidana, muna da waɗanda suke da buƙatar gini hakan nan. In 3 days nakan yi like more than 7,000. Kuma nakan ajiye kuɗin ne a wajen shi mai kayan. So kwana ɗaya biyu in na kai, zan karɓo kuɗina in dawo da shi. So ana samun kuɗi a kai sosai. Sannan kuma muna da healthy drinks, wato kamar su natural fruit drinks ɗinmu, da kamar su smoothie hakan nan duka. If you want to, akwai ready-made market for it. So in setup ɗin da kike, mutane yanzu are becoming more healthy, irin more health wannan conscious of abubuwan da suke ci ko suke sha. So you can opt for wannan option ɗin, ki je kiki yi ta making wa'annan drinks ɗin. Know how to market your own product. Mutane da yawa suna misusing ɗin social media page ɗinsu. You don't need to do abin da nake yi yanzu. Normally ba kowa ya sani ba, ba kowa ya san fiskata ba, but for some reason za ku na frequenting ganin fiska na yanzu. So but the issue is, ko da baki da, bara ki fito ki yi advert ɗin business ɗinki ba, all you need to do is saka product ɗinki online, saka su akan page ɗinki, let everybody identify you kamar da wannan abu. Duk wanda ya sani, na sha mutane suka gani mai abinci, mai tuwo, it doesn't matter. So long as ina business ina yana kawo min kuɗi, I don't even care about me mutane suke faɗi. Bana roƙo, ban damu da me kika bani ba, ban damu da me ka bani ba. Mai gidana alhamdulillahi, so I don't even care about Me mutane suke faɗi. So long as ina keeping self ina busy a cikin gidana, sannan kuma bana fita in ce miki ko in ce maka ban aron kuɗi ko bani kuɗi, ban na yi, domin business ɗin da nake yana sustaining ina. So inda bana business ɗin ko kuma bana advertising product ɗina yadda ya kamata, I doubt if I can be able to make it that far. So in kika san, just ki saka product ɗinki, kar ki raina sana'arki. Baki san irin albarkan da Allah ya saka miki a cikin sana'arki ba. So the best thing most of the time shine ku yi utilizing social media page ɗinku, whatever shi WhatsApp or nan. So mutane suna jin kunyan business ɗinsu. In kina son ki business, ki yi business ɗin da zaki yi, amma kar ki bari kina jin kunyan irin business ɗin da kike yi, domin so long as kina kunyan business ɗin, kowa will feel baki da trust akan kanki ne. So another one is, kamar yadda na faɗa mana, muna da healthy drinks, which is the smoothie, natural fruit drinks ɗinmu. Sannan muna da kuma healthy options na abinci. Za ki iya yin wannan business ɗin, like salad, like normal irin kamar abincin da za ki yi wa mutane order na su couscous, na su waye, duka dai waɗannan abubuwan da kika san kin iya sarrafa su in a healthy way. Za ki samu ƴansu suna da hawan jini, they need option ɗin wannan. Za ki samu wata tana da diabetic patient, instead of ta zauna tana yin sa a gida, if you are an expert on wannan, venture into that business. Look for somebody ko kuma look for irin other irin kamar more ideas da zaki faɗaɗa abunkin, so that duk mai buƙata, in ma ba shi da lafiya, in ma yana trying ya losing weight ɗinsa ne, in ma whatever dai, in kina wannan business in, zaki samu masu patronizing ɗinki. So shi ma is a very good business. Har yanzu ina ganin mutanen mu na arewa ba su soma wannan ba, amma na san mutane da dama da suke yi from the other side of the Nigeria hakan nan. Sannan food for occasions, like orders na abinci, which is different from the catering services. Shi wannan na ajiye shi specifically for occasions ne, like sallah, like lokacin sallah, lokacin azumi. In mutum tana so ki mata buɗe baki, za ki iya ki mata yi ta yi making, ta yi booking, ki mata buɗe baki, ki kai mata. Mata are becoming lazy and at the same time suna wayewa, but at the same time, so long as no matter yadda kike, kawai just do your own business. Wadda take so, don't even bother about her being lazy or whatever. Kawai kina business, let her patronize you, that's just it. So in kina yin kamar yanzu lokacin sallan azumi, sallar layya, just concentrate on wannan abun. Ki ce kawai ke abun da kike lokacin sallah, za ki fitar da menu ɗinki, ki ce this is what you want to serve for lokacin sallah. So anybody that wants to make that order, he should just order for so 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 abubuwa hakan nan. So sannan kuma muna da businesses inda ake food, inda ake yin su for orders, like kamar misali a nan na saka wayanda suke da buƙata a offices. So za ki iya abincinki kawai, kina da menu ɗinki da za ki yi shi Monday, Tuesday, Wednesdays, Thursdays and Fridays. So today is Friday actually. So kamar tun jiya za ki saka mutane, ki ce this is what you will be serving for Friday. So mutum ya yi making order ɗinsa tun ran Thursday. So kin san customers ɗin da ko client ɗinki da suke da bukatan so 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 kaza. So a cikin menu ɗinki, so kin haɗa komi da komi, kin yi shi, sai ki tura musu offices ɗinsu, don mutane da dama ba su da opportunities da za su yi irin su fita su je su ci lunch, za su wuni suna da jin yunwa. But in za a samu wadda zai kai musu, which is yanzu muna da delivery businesses, mutum kawai zai zo gida, ko in kina so ki naki delivery person ɗin, ɗan keke, ɗan mashin ɗinki ko keke, whatever, keke napep, mota, do whatever you want to do, just the transportation for your own business, sai ki saka su a ciki, a kai wa mutane offices, a je a yi distributing ɗinsu. So wannan ma yana kawo kuɗi da dama. Ku tambayi waɗanda suke irin waɗannan orders ɗin. So za ki iya just kawai specifically offices kike yi wa abinci, baki damu ba, orders ɗinki kawai everyday za ki tashi da safe ki making abinci a tura wa mutane offices. That's just business ɗinki. It's a very nice and very lucrative business. Sai specialty food. Abin da ya sa na kira su specialty food shine just kin yi zama expert, you are special, kin iya kaman, let's say, kaman su masa, su awara, su me yake da suna, bole. The other bole I did with fish, I love it very much, and believe me, sometimes I will be home and I'm so lazy, ba zan iya zuwa in yi ba, nakan yi order ɗin shi. Akwai inda nake siya a nan. So what does it cost me? Just to eight 800 for the transportation and 2000 just for the one, three, ina got about two bole, two plantain and one fish. I'm okay with that. So in za ki yi shi, if I can spend, there are a lot of mutane, akwai masu ciki, akwai masu kwaɗayi iri na, akwai normal mutane dai wadda za ki iya kawai in kika yi su za su Za su buƙaci wa'annan abubuwan. So like masa, masa da miya kawai kike yi. Akwai mutanen da sun san ni, ba zan yi mentioning name ba, I'm not advertising their businesses, so but sun sani ina son masa, so nakan sai masa a wajen su sosai sosai. So in zaki yi, zaki samu mutane masu patronizing ɗinki, and believe me, ana rasuwa, ana suna, ana aure, ana whatever, duka wadda zai calling for masa. So long as kina yin masa, zaki samu customers ɗinki. Likewise awara, package it very well. Muna da mata da suke da bukatan wannan abubuwan don kwaɗayi, don ciki, don whatever. In kika yi shi, kika yi packaging ɗin shi very well, zaki samu kuɗi. So that is what I call the specialty food. Then we have the snacks, which is very wadda ya zama na so common a ko ina kika je, the samosa, the meat pie, the cupcakes, the spring rolls and the rest. So the money in the bag suke kiran shi ne koya ne oho. So akwai a lot of akwai samu a snacks, which is almost like yanzu ne dai da abubuwa suka yi, lokacin da nake yin snacks, almost riban shi 50-50 ne. Zaki kashe 50 out of abin da kika yi, kuɗin da zaki aka, misali 5000 kika an sai abu na 5000, you can spend 5000 a ciki kusan 2, sorry, zaki spending, let's say an baki order in 5000 ne. So a cikin snacks in kika yi shi, zaki iya samun 25 in kika san yadda zaki yi. Abun 2000, abun 5000 aka saya, amma kina da riban 25 a ciki. But unfortunately yanzu da abubuwa suka ɗan yi tsada, even though duk da ya yi tsada shi ma price in snacks in zai je, amma ribansa kusan 50-50 ne. So in an sai abu na 5000, kina da 25, ko kuma kina da 2000, kin kashe 3000, which is not bad. In kina yawan yin sa sosai sosai, zaki samu riban wannan abun. Sannan kuma cakes for occasion. Cakes for occasions ɗin nan su ne irin kamar su birthday cakes, su wedding cakes, su anniversary cakes, su graduation cakes and so on. So in kina yin wannan abu, mutane da dama sun san ina yin shi, so I talk from experience a lot of waɗannan abubuwan harkar abinci. So in kina yin waɗannan businesses din, yana kawo kuɗi sosai, yana kawo kuɗi sosai. But the only thing shine you need endurance to do wannan business din, domin shi harka na decorating cake abu ne da yake buƙatan tsayuwa sosai sosai, kuma abu ne da yake taking ɗinki like ba za ki order, mutum ba zai order like yanzu yanzu ya samu cake irin wannan yanzu yanzu ba. So it takes like 3 days or 2 days at least, at least. In kuma na sauri sauri ne, like one day. But in fact it doesn't even work one day. So amma in kika san yadda za ki yi maneuvering, so it's a business that yana son dedication, yana son creativity, yana son endurance. So in ba ki da kafafu, ba za ki iya business in cakes ba. And another thing is you just don't go into business kamar a yadda na faɗa, learn it. Duk wadda kuka gan mu muka iya cakes ko kuma muka iya abubuwa da yawa, we spend, muka je muka koyo shi, sannan at the same time mun kuma saka hankalinmu na dedication ɗin mu iya shi kafin nan muka yi shi. So sai kin je kin koya. Akwai mutane da yawa suna tambaya na ya za su yi fondant, ya za su yi kaza, ya za su yi kaza. There are a lot of things that it can be done just by writing. In just writing, zan rubuta miki shine kawai ki je ki, probably you won't even be able to do it because it's not a practical abu. Shi yasa mutane suke tambaya na, "I should do this, I should do that." Sometimes practical abu is more irin ya fi ba wa mutane opportunity in su yi learning ɗin abu. So in dai kina so ki koyi abu, ki fitar da kuɗi ki je kiki yi, ki koya. In kika koya, in kika dawo gida, ko baki da business ko baki da, that is where you can just spend, inda zaki kashe kuɗi kenan, zaki fitar da kuɗi ki je ki koya. Amma lokacin da zaki soma business ɗin, da kuɗi ƙalilan kike buƙata, domin yanzu in aka, let's say an yi order cake ɗin 6000 ko let's say 10,000 or 50,000, kin san me kike, kin san me zaki offering ma customer. So in kika yi, you can just take kuɗin, part of kuɗinsa, make, tell the person make part payment so that a ɗaura ciniki ba. Domin problem ɗin wasu, za su zo rana tsaka su ce miki sun fasa, sai kin gama sayan komi da komi, kin gama kusan baking cake, sai su ce miki ba haka ba, ko su soma wani abu daban, wadda yana costing ɗin mu a lot. So we have to like karɓi even if it's half payment. In Wa'yansu suna baki full payment. So in aka baki payment ɗinki, you can take wannan kuɗin, dama nashi ne mutumin, go and buy whatever is necessary for the cake, ki kawo gida, ki yi kayanki. Then after wannan, kin san riban ki dama, kin san me zaki samu a cikin wannan, kin haɗa kayanki, kin ajiye, kin ba mutum cake ɗinsa ya tafi. So ana samu sosai a ciki, but the only thing, kamar yadda na faɗa muku, business ne da yake ɗaukan, yana shan jinin mutum, sorry to say, but yana kawo kuɗi amma yana da wahala gaskiya. So likewise spices. Spices, muna da two types of spices. Muna da namu local one, muna da na continental one. The continental ones I'm talking about is the su cardamom da ranar muka yi biryani da shi, muna da su cinnamon sticks, muna da su cumin, muna da su star anise, muna da a lot of wa'annan dai duka class ɗin wa'annan. Ba abubuwa da mu muke wannan ɗinsu ba ne, so they are more of like, me yake da suna, shigo mana da su ake yi. So shi wa'annan business ne mai kyau. Akwai one of mutanen da nake yawan, ina yawan sayan spices a wajenta. Lokacin da ta zo, she was my student. Lokacin da muka soma yin wannan class ɗin da ita, that is where she learned spices ɗinta sosai sosai, and she ventured into that business. Kuma har yanzu in mutane suka tambaye ni suna da buƙatan spices, even though na san zan iya business ɗin, but I let her have that business, sai dai in tura a karɓo daga wajenta in zo in sayar wa mutane. Kusan student ina daga wajenta suke saya in kika zo yin classes daga wajena. She was my former student, we support each other. Kun gane? So me yake da suna, zaki iya yin wannan business ɗin. Likewise, continent, the local spices. The local spices I'm talking about is su daddawan miya, su kuka, su kuɓewa, su citta, duk wa'annan zaki iya yin business ɗin su. Akwai wa'anda na sani a nan suna yi, kamar me yake da suna, let me not mention them, but kin san kanki. So tana yin wannan, na yi shi, na yi wannan business ɗin su daddawa, su kuka, su citta, 2004, lokacin da na yi aure kenan. So that was my first business inda na soma yi, domin gidanmu suna yin, in fact, in kuka ba daga gidanmu ya fito ko daddawan ba daga gidanmu ya fito ba, I don't even bother to eat it. So suna yin sa mai daɗi, mai kyau. So I decided tunda a bariki muke, in naka ya ƙare, you need irin wa'annan abubuwan, kuma ina da guarantee da irin namu yadda yake. So I ventured into that business, kuma yana kawo kuɗi sosai sosai. We all know yadda kuka da kuɓewa da daddawa suke a gida. So in kika shigo da shi irin bariki ta inda kike, za ki samu kuɗi sosai da shi. So likewise kuma, cooking shows. Cooking show is just like normal shows inda muke yi. This, I can't call this one show, but mun san normal cooking shows. If you are capable, mijinki zai iya, ko kuma kina da kuɗin da za ki iya setting up a class, something like this, you can just go ahead ki yi naki show ɗin. That is, if you are very, in kika san you are very good in cooking, za ki iya just go ahead. Za ki samu inda za su yi sponsoring ɗinki, za ki samu inda za su yi hiring ɗinki, za ki samu whatever. Kin gane? So go into that. If that is just what you want to do, just venture into that business, yana kawo kuɗi. Likewise, dessert for occasions. The dessert for occasions is just normal desserts inda muke yi, wadda yanzu duk mun riga da mun sani a occasions like birthday, naming ceremony, wedding receptions or wedding parties, whatever. Ana yawan yin su yanzu sosai sosai. So in kika saka, kika yi wannan business in, na yi shi, ko in ce ina yin sa har yanzu. It's just that ban yi settling ba, so shi yasa ban cika ma ni advertising for it ba, amma ina yin sa sosai sosai. So in kika yi shi, yana kawo kuɗi sosai, even though it's a bit demanding and consuming, but still it's worth doing. In dai kin ga you are very good in dessert, please go into that business, yana kawo kuɗi sosai sosai. So kamar yadda na faɗa muku, duk wa'annan, this is the 15, wannan na dessert for occasion ɗin is lissafa shine na 15 ɗinmu. So virtually duk wanda kika ɗauka a cikin wa'annan kika yi, ina mai tabbatar miki zaki samu kuɗi. Sannan kuma at the same time, abu ne da zaki yi shi a cikin gidanki, at the comfort of your own house. Sannan kuma ina roƙon mazaje, don Allah, is good ku ba wa matanku opportunity inda za su yi business a gida. Kar ka damu da kana da kuɗi ko za ka bar wa matanka ko iyalanka gado. Gado doesn't pay off most of the time. Duka mun riga da mun san ya gado yake karewa. Sannan kuma at the same time, in ka taimaka wa matarka, kai supporting ɗinta tana business, no matter how little it is, tabbas za ta taimaka maka. In ba ta taimaka maka ba yanzu da ranka da lafiyanka, ba wai muna fata ba, but sometimes ba mu san Gawan fari a rayuwa ba. In ka tafi ka bar matanka tana da abun da take business a kai, za ta iya sarrafa rayuwar 'ya'yanka, za ta taimaka musu. In ka rufa mata, in ka bar ta ta yi business, 'ya'yanka za ka rufa wa asiri. Domin yanzu mun kawo rayuwa, ko in ce zamani ya kawo, dan uwanka na jini ma wadda kuke shaƙiƙan juna ba su damu da su taimaka maka ba, ballantana ka yi tunanin irin extending kamar dangin miji ko wani abu. In suka yi shi just for some time, suna iya bari. So it's something that irin you just have to consider, irin ya kamata muna barin 'ya'yanmu, ko da ba ta gidan, ba ta tare da kai, sorry, ba ta tare da 'ya'yanta, za ta iya taimaka musu ko da an ɗauke su daga gabanta, maybe ko dalilin yin aure, ko dalilin maybe ba za ta iya supporting kanta ba, whatever. Ko da ba ta tare da su, za ta iya taimaka musu dai a wa'yansu abubuwan da suke buƙata ɗin. So amma ku bar matan ku suna zazzaune a gidaje, kun hana su kulla zoɓo, kun hana su kulla daddawa, kun hana su kulla omo, kun hana su yin komai, suna zaune ba su da abun yi. Dole fitintinu ƙanana ƙanana zai na yawa. Ka tafi ka bar ta tun safe tana zaune, wani faɗan da sai kun yi shekara ma watakila, ranar da ta tuna shi sai ka dawo ka fita ka bar ta lafiya. In abubuwa suka mata yawa, zaman boredom ya mata yawa, za ta so mata kwakulo maka fitintinu da dama. Sannan mita korafi zai yi, but in ka haɗa ta da aiki, in ta gaji ta gaji, in ta zo ta yashe maka a gado kawai sai gobe da safe. Ba ta da lokacin ma da za ta zauna kuna wani dogon irin bayani ko wani dogon wani issues hakan nan, and she will be so occupied in such a way that akwai abubuwa da dama da ba ta ma buƙatan irin ta yi ta nagging a kansu ko kuma ta yi ta tambayan ka. Personally, kuna yawan tambayan mu me za mu yi da kuɗi in muna business. The truth is ba ma tara kuɗi, muna ba ma yin business don mu tara kuɗi. Da most of the time that is just the truth. The basic little little abubuwa, kana da ɗan family ɗinka wanda zaka ba sai na tambayi kuɗin ba za sai ka zan faɗa muku, ba sai ka tambayi kuɗin a'a suna ko kuɗin aure, ballan suna, ballan aure, ballan whatever dai na ƙawata ta haihu. No, ba sai ta tambaye ka irin wa'annan ba. Ta ga ɗan zani ɗan 2,000, ɗan 3,000, ta saya ta ɗinka wa kanta. Duk wanda ya ganta da irin wannan ba zai ma yi tunanin ita ta yi wa kanta ba, kowa zai yi tunanin kai kai mata. So the only opportunity da ka bata, tana yin sana'a. So duk abin da aka gani a jikinta mai kyau ko yadda take yi dai, an san kai kawai kai ka yi shi. So it doesn't matter irin yadda wai ko kuke ɗaukan wa'yansu mazaje suke tsanantawa, matana ba za ta yi aikin komai ba. That's not okay. Domin wani lokaci abun gaskiya yana ɗan backfiring. Backfiring ɗin shi ne wanda ba ma buƙata kuma ba ma fata. Muna buƙatan koyaushe in Allah ya tashi raba mu da ku, ba mu san gawan fari ba, kamar yadda na faɗa. Mun fi so ku kun fi so ku tafi ku bar mu, mu mun fi so mu tafi mu bar ku. Domin duk mace mai mata, ya uwa za ta ce maka ta fi so ta tafi ta bar 'ya'yanta domin ta san uban zai lura da su. Amma in a situation whereby kai yau ka tafi ka barta, a raba ta da 'ya'yanta, probably in ma an barta da 'ya'yan waɗansu zaka ga sun zama abun tausayi. Wani in an bar musu gadon ma ba su ma san yadda za su sarrafa ba, but in tana da sana'a za ta iya bunƙasa sana'a ta ce kawai ta ci gaba da shi akai. So da Allah ina roƙon mazaje, don Allah don Annabi ku ƙara considering ɗin wa'annan facts ɗin, ku ɗan duba. Ni ba wata wannan ba ne ballantana in ce, but I'm just looking at wa'annan abubuwan ana wani tunanin da ganin iya kwakwalwan ƙaramin kwakwalwata da kuma iya tunani na hakan nan. So da fatan na bar ku lafiya, kuma ina fata mata za ku saka hankali, ku saka seriousness a harkan koyon sana'a. So ku dan zauna ku ƙara sauraro so that ku san yadda wanne business za ku yi. And if you have any issue inda kuke so that has to do with abinci, kamar yadda kullum kuka saba yi, za ku iya contacting ina, zan ba ku shawarwari iya abin da Allah ya hore mini. So ma'assalam, na bar ku lafiya.